Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu dangana wato jamhuriyar Nijar, inda za mu kawo muku rahotanni da suke fitowa daga jamhuriyar Nijar. Sannan kuma za mu leƙa wato Najeriya, inda za mu yada zango a Kano bayan inda aka dinga samun taƙaddama bayan yanke hukuncin kotu ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin wato Gwamna Abba Gida Gida da kuma Nasir Yusuf Gawuna. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, idan muka rankaya wato jamhuriyar Nijar, za ka ji mu da cewa al'ummomin ƙasar Nijar da Najeriya na ci gaba da yin kiraye-kirayen ganin an buɗe bodar ƙasar, wadda wato ƙungiyar ECOWAS ta sanar da wato ƙaƙabawa Nijar takunkumai na karya tattalin arziki, inda ake samun fatara da yunwa da kuma rashin magunguna a cikin asibitoci a faɗin jamhuriyar Nijar, inda kuma yankin arewa yake samun tasgaro wajen kasuwanci, a inda arewacin Najeriya shine ya sami iyaka da jamhuriyar Nijar. A baya dai mun kawo muku rahoto kan cewa wato ministoci ko kuma sanatoci na yankin arewa sun buƙaci da Tinubu ya gaggauta buɗe wannan boda. Har ila yau kuma idan muka rankaya gida Najeriya, muka yada zango a Najeriya wato Kanon Dabo, za ku ji mu da cewa Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'a ta ce za su yi bincike kan takardun hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Za mu fara wato danganawa gida Najeriya, inda za mu yada zango a Kanon Dabo. Za mu yi bincike kan takardun hukuncin wato zaɓen gwamnan jihar Kano, in ji NC wato NJC. Majalisar Koli kan harkokin shari'a ta Najeriya wato NJC ta ce za ta gudanar da bincike kan batutuwan da suka shafi takardun hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ambato wasu jami'an majalisar shari'ar ƙasar na bayyana haka a lokacin da suka ziyarci wato ofishinta da ke Abuja. An dai samu ruɗani kan takardun hukuncin shari'ar da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar 17 ga watan Nuwamba a shari'a tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Hukuncin da kotun ta sanar ta soke zaɓen Abba Kabir na jam'iyyar NNPP tare da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar ranar 20 da ko kuma ranar 18 ga watan Maris na shekarar nan da muke ciki. To sai dai bayan fitar da takardun hukuncin, sai wani ɓangare na takardun ke nuna cewa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ne ya nasara a hukuncin, wanda mafi yawan ɓangaren sa ke nuna cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara. Lamarin da ya janyo cece-kuce mai tarin yawa a ciki da wajen jihar, tare da jefa shakku a zukatan jama'a Najeriya. To sai dai cikin wata sanarwa da magatakardar kotun ɗaukaka ƙarar wato Umar Muhammad Bangari ya fitar, ya ce ya amince da kuskure a cikin takardun hukuncin da kotun ta fitar, to amma ya jaddada sahihancin hukuncin. Majalisar Shari'ar ta ce ta ƙarfi ƙorafe-ƙorafen da suka shafi shari'ar, inda ta alkawarta duba lamarin kamar yadda dokoki suka tanada. Za mu leƙa kuma jamhuriyar Nijar. Al'ummomin ƙasashen Nijar da Najeriya na ci gaba da yin kiraye-kirayen ganin an buɗe wato bodar ƙasar Nijar. Al'ummomin ƙasashen jamhuriyar Nijar da Najeriya na ci gaba da yin kiraye-kirayen ganin an buɗe bodar ƙasar Nijar tare da janye takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar ta Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Takunkumin dai tare da rufe bodar ƙasar ta Nijar da ƙungiyar ECOWAS ta ya jefa dubban 'yan ƙasashen cikin yanayi na takura tare da ƙara mai da hannun agogo baya ta fannin tattalin arzikin ƙasashen biyu. Malam Mamman Iro Shine sakataren mulki na ƙungiyar 'yan ƙasar wato Nijar da ke zaune a Najeriya. Ya zuwa yanzu dai wato tura ta kai bango kuma kowa yana jin jiki, saboda haka lokaci yayi da ya kamata a ce an samu maslaha. Shi ma dai shugabannin ƙungiyar 'yan ƙasar ta Nijar mazauna jihar Neja, Alhaji Ɗanladi Aliyu, ya buƙaci wato shugaban mulkin soji na ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, da ya sassauto domin samun sauƙin lamarin saboda dubban al'umma na cikin wani mawuyacin hali. Lamarin takunkumin dai ta rufe bodar wato ya shafi ƙananan 'yan kasuwa masu kasuwanci a yankin arewacin Najeriya. Saboda haka shugaban ƙungiyar 'yan asalin jihar Kebbi da ke zaune a jihar Neja, Alhaji Hassan Usman Shiroro, ya ce ya kamata a dubi halin da talakawa ke ciki akan wannan maslaha. Wato mai sharhi akan lamuran yau da kullum a Najeriya, Alhaji Muhammadu Awaisu Giwa Kuta, ya ce sai hukumomin Nijar da ƙungiyar ECOWAS sun kai zuciya nesa kafin a warware wannan matsala. Fata dai gano bakin zaren ta yadda al'ummomin ƙasashen biyu za su samu wato sa'ida a tsakaninsu. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai ya har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmakar cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.